Akwai wani hadisi, wata rana Ubayyu wanda yake makarancin Alkur'anin nan yana masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai wani ya zo ya kata da ya kama ya kabbarta sallah. Da ya da ya kama ya kabbarta sallah, sai yana karatun Qur'ani, sai Ubayyu ya ji a karatun bai yi daidai da abin da ya ji daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wannan yana bata karatu, bari ka gani, bari ya gama an kai karan shuran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin yi wani zai ƙara kabbartawa, shi ma sai yayi karatu saɓanin yadda Ubayyu ya sani, saɓanin kuma na farkon.
To.
Ce wannan ma ya bata. Na uku ma ya zo, shi ma ya yi saɓanin yadda Ubayyu ya sani, saɓanin wayancan biyu. Duk da suka gama sallah sai Ubayyu ya tsaye da su, sai ya ɗauke su ya kai su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, wayannan suna bata karatun Alqur'ani, suna bata abin da ka zo da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana farkon karanta Qur'ani inji, sai ya karanta Qur'ani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aiko ya karanta Alqur'ani kamar yadda Allah ya saukar.
Alhamdulillah.
Sai ce wa nabiyin karanta, sai ya karanta. Bayan ya karanta shi ma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma ya karanta Alqur'ani kamar yadda Allah ya saukar. Sai ce wa na uku karanta, shi ma ya karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ko karanta Alqur'ani kamar yadda Allah ya saukar. Ubay ya ce sai ko kwanto ya kama zuciya na, to ya abin nan yake. Ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi, sai ya ga kokwantan nan a tare da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannun shi mai albarka akan ƙirjin Ubayyu daidai wajen zuciyarsa. Ya ce da annabi ya sa hannun shi akan kirjina sai na ji wani irin yaƙini kamar ina kusa da Allah.
Allahu.
Na sami yaƙini. Sai ya cira hannu sai ya ce min ya Ubayyu ka sani Allah ya saukar mana da Alkur'ani ne ya ce mu karanta akan harafi ɗaya. Sai na ji tausayin al'umma a ce a karanta akan harafi ɗayan nan. Sai na ce ya Allah a ƙara ma al'umma a tausaya musu. Sai Allah ya ce to ku je ku karanta harafi biyu. Na ce ya Allah a tausaya wa al'umma a ƙara musu. Ya ce ku je ku karanta harafi uku. Ya ce ya Allah a tausaya wa al'umma a ƙara musu. Ya ce sai Allah ya ce ku je ku karanta a harafi bakwai. Sannan sai Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah kana tausayin al'ummanka sosai, roki abubuwa guda uku in baka. To wani tausayi zai ƙara tasowa kenan. Ya ce da na ɗaga hannu, da annabi ya ɗaga hannu sai na ɗaga hannu sai na ce ya Allah ka gafarta wa al'umma na. Ka ji ba? Ga tausayin can ga wannan. Sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an anshi addu'anka, roki na biyu. Sai ce ya ƙara cewa Allah ka gafarta musu, kai musu rahma. Ce to an anshi na biyun ma, roki na ukun. Sai ce Allah a barta sai ranar lahira sai in roki wani abu. Sai Allah ya ce an barta. Kalli yadda ya tsaya wa al'ummarsa sallallahu alaihi wasallama, ma'abuci rahma ne sallallahu alaihi wasallama. Kalle da yake ɗauke nauyi kan al'umma, shine azizun alaihi ma anittum, wannan maganar Alqur'ani din. Sannan harisun alaikum, mai yawan kwaɗayin alkhairi ne gare ku. Duk abin da zai amfani al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙa wa Allah. Ya ishe mu hadisin istighasa, saboda kila lokaci ba zai ba mu dama mu buga misali mabambanta ba. Hadisin istighasa na ranar tashin alkiyama, wanda al'umma za su shiga halin kakani kayi saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi tajalli a fushi. A je wajen annabawa duka su ma suna cikin hali da halin kakani kayi da ya zanya a ranar tashin alkiyama, saboda ana cikin wannan halin na alhaqatu malhaqa, ana cikin halin wani iri, wato Allah ya yi fushi, ya kaurara fushinsa tabaraka wa ta'ala. To wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ake zuwa a ɗauke wannan nauyi, ɗauke wannan wahala. Saboda ya ce sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka zo wurin shi, in an je wajen annabi Adam zai yi uzuri, za a je wajen Nuhu ya yi uzuri, za a je wajen Ibrahim ya yi uzuri, za a je Musa ya yi uzuri, za a je wajen Isa ya yi uzuri, kowa ya faɗi uzurinsa na ba zai iya zuwa gaban Allah ba. Idan an je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce ana laha, ana laha, ni ne ma'abucin wannan martaba. Zai je faɗi gaban Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za a cusa mini wani yabo ga Allah da ba a taɓa yabon Allah da shi ba Allah a wannan lokacin.
a wannan lokaci.
Sai Ubangiji ya ce mun tashi, salto da washfa'atu shaffa, roki abin da kake so a baka, nemi ceto a baka.
Sai in roki Allah a yi hisabi, sai a sa mizani, sai a yi hisabi. To wannan shi ake ce shafa'atul kubra na wa min al-layli fatahajjat bihi lak ko nafilatan lak asa an yaba asaka rabbuka makaman mahmudan. Suka ce wannan shine makamin Mahmud din, lokacin da dukkanin halitta za ta gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda rahmaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama za ta bayyana ga dukkanin halitta baki ɗaya. Saka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, mai kwaɗayin alkhairi ne gare ku. Duk abin da yake alkhairi ne sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya nema ma al'umma, ya neme shi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya bai ma al'ummarsa sallallahu alaihi wasallama na duniya da lahira baki ɗaya. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, wato mai tausayi ne, mai jin kai ne ga mu'mini sallallahu alaihi wasallam. To in ka kalla zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama annabin rahma ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da rahma ne. Shi annabin rahma ne kuma ya zo da rahma ne sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ya yi ijazin al'umma cikin wato cikin rahmaniyar manzon Allah, ya gajiyar da al'umma cikin rahmaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Rahmar Annabi sallallahu alaihi wa sallama baka iya iyakance ta. Akwai hadisai mabambanta da za su nuna maka wato hakikanin abin da yake na rahmaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba na so in shiga sosai kar mu zama lokaci ya ƙwace
mana. Lokacin ma ya tafi, sai dai amma ba laifi ka dire tukuna.
Masha Allah. Ya ishe mu abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mai wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wato ya ishe mu wannan musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, da wannan alkur'anin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Ya ishe mu ganin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tsayawa akan al'umma. Duk abin da yake da amfani ne Annabi na tsaye akai, al'umma ya sa su same shi. Ya ishe mu addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ishe mu faɗin Allah dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ya ishe mu wato Annabi sallallahu alaihi wasallama gudanarwansa da yadda ya ɗaura al'umma akan Yusuf. Suna cewa abubuwa guda biyu ba su taɓa zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sai face ya ɗauki mafi sauƙinsu, mafi sauƙinsu shi yake ɗauka, saboda tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga al'umma, saboda tausayin manzon Allah. Idan kashi Alqur'ani ya faɗi, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira al'umma ba su ansa ba, sai hankalin shi ya tashi, yana ya za a yi su rabauta, ya za a yi su rabauta al'umman da suka yi watsi da manzansu. Har Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mai la'allaka bakhi'un nafsak ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Za ka halakar da kanka ne ya Rasulullah kan gurabun su dan ba su yi imani da wannan hadisin ba, kana cikin tashin hankali ba su yi imani da Alkur'ani ba. Sai na Rasulullah hankalin shi ya tashi, ya za a yi su rabauta ba su an sha aikin Allah ba su an sha Alkur'ani ba, ya za a yi su rabauta bayan sun yi watsi da annabin Allah. To zaka sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine ainur rahma ar-rabbaniyya, to shine hakikanin rahma na Allah Tabaraka wa ta'ala.